Halin da al'umma suke ciki, musamman 'yan uwanmu Falasɗinawa. Allah muna roƙon kai kai musu ɗauki da taimakonsa. Allah kuma ya karya kafirci, ya karya kafirai, ya kuma karya azzalumai. Allah Ubangiji ya kai musu ɗauki da gudunmawa. Halin da suke ciki, Allah ya wanzan musu da zaman lafiya, kuma ya ‘yanta musu ƙasarsu, sannan ya ‘yanta wannan masallaci na Baitullahi Muqaddas. Mu kuma da muke nan, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin rayuwar tamu. Allah ya ɗauke duka musibun da suke damun wannan ƙasa tamu, hauhawar farashi da tsadar rayuwa da musibu iri-iri. To muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki a cikinsu. Allah ya ba mu mafita a farmar sayyidina Rasulullahi.
Babu diyat.
To za a yi bayani akan diyoyi. Me abin da yasa ka ce diyoyi ba diya iri ɗaya ba ce. Akwai diyar rai, akwai diyar gaba, akwai diyar ko duk wani abu dai da yake na ɗan adam. To akwai diyar da ake badawa idan mutum ya sabauta wa wani rabuwa da wannan ko ya sabbaba masa rauni. Wanda shi musulunci kullum abin da yake nunawa, mutane su zauna lafiya, su zauna lafiya, domin duk abin da kai wa mutum na cutarwa a jikinsa, akwai abin da addini ya tanada wanda za a taɓa ka ka ji a jikinka, ko dai a yi maka irin yadda kai masa, ko kuma ‘yan uwansa su yadda ka biya wani abu, ko kuma shi da kai wa abin ka biya shi wani abu a maimakon wannan abin da Allah ya yi masa, saboda girman abin da Allah ya yi a jikin ɗan adam. Yasa ɗan adam ba wanda ya isa ya san shi in ba Allah ba. To ni'imar da take jikinsa in ka taɓa masa ita, Allah ya ce to ba a yadda ba, amma in shi ya ce ya yafe, shi kenan. In kashewa kai, waliyan jini suka ce sun yafe, shi kenan. Amma idan ba haka ba, to wajibi wajibi sai an ɗauki mataki na shari'a. To shi yasa za a yi mana bayani akan diyoyi, irin yadda in an taɓa abu kaza, to ga abin da za a biya a maimakon wannan abu.
عن أبي بكر بن محمد
Bin Amr bin Hazm. An karɓo hadisi daga Abubakar dan Muhammad dan Amr dan Hazmin, shi kuma daga babansa shine Amru din, shi kuma daga kakansa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wato shine Muhammadu shine baban Abubakar din, shi kuma Hazmu shine kakan Abubakar din. Wato yana daga hadisin da ɗa ya rawaita a gun babansa, baban kuma ya karɓa a gun babansa, shine wato daga ruwayar ɗa da jika da kaka duk a wuri ɗaya.
أن النبي صلى الله عليه وسلم كتب إلى أهل اليمن.
Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta wasiƙa zuwa mutanen ƙasar Yemen, domin doguwar wasiƙa ce manzo Allah sallama ya rubuta ga sarakunan da suke ƙasar Yaman, irin su Shahabila bin Abd Kulalin da Haris bin Abd Kulalin, wanda duk mun karanta su a bana a karatunmu na siran manzon Allah. To manzo Allah sallama ya rubuta wasiƙa zuwa gare su.
فذكر الحديث.
Sai ya ambaci dogon hadisi ne wanda manzo sallama ya yi bayani a cikinsa gaba gaba. To daga ciki sai ya ɗauko mana bayani akan abin da ya shafi wannan babu, shine fa zakaral hadisa, ya ambaci hadisin. Wa fihi, a cikin hadisin akwai batun
أن من اعتبط
mani tabada mu'minan qatalan an bayyinatin fal innahu qawad. Manzo sallama ya ce wanda duk ya kashe mummuni ba laifin zaune ba na tsaye, sai ya kashe mutum, irin yanzu 'yan sara suka ko wayanda kurin ana zaune su kawo mutane doke-doke ko sare-sare, mutum ya kashe, ko suna rigima ko suna faɗa, mutum ya ɗauki makami ya burma wa wani ya sanadin mutuwarsa lahira. An bayyana kuma aka samu shaidu suka tabbatar cewa wane shi ya kashe wane.
فإنه قود.
Annabi sallama ya ce to a wannan kawai sakayya za a yi, sai a yi sakayya, sai dai in shine abin da zai faɗa a gaba, illa an yarda
أن يرضى أولياء المقتول.
Sai in ma'abota jinin wannan da aka kashe sun ce sun yadda, ɗayan biyu, ko sun yafe ko kuma ka biya diyya. To ɗayan biyu ne, ko su ce sun yafe ko su ce ka biya diyya. Amma in dai ba su yi ɗaya daga wannan ba, wajibi a kashe wanda ya kashe mummuni haka kawai, ba laifin zaune ba na tsaye.
An fahimta? Akwai bambanci tsakanin kisa na amdu da kuma kisa na haɗa'u. Kisan amdu shine ba laifin zaune ba na tsaye ka kashe mutum. Ana faɗa ne mutum ya ɗauki makami ya buga masa, ko kuma ana yin wani abu irin faɗa da ake na 'yan daba, mutum ya ɗauki makami ya buga ma wani, to wannan amdu ne, da gangan ne. Ko kuma kana jin haushinsa ya zuciya ka ɗauki gatari ka buga masa, ko ka ɗau itace ka buga masa, amdu ne. To wannan annabi ce sakamakonsa a kashe wanda yi wannan. Ɗaya kenan. Amma in ma'abota jini suka ce sun yafe, to magana ta ƙare kawai, yanzu abin da ke kansa yi wannan kafara ta azumi. Idan suka ce ba yafewa za su yi ba, sun yafe daga a kashe shi amma ya biya diya, to in sai a zo kuma magana ya za a biya diya. Idan irin wannan kisan ne na gaira ba dalili, sai a ce to an ɗora masa diya wadda ake kira mugallaza. Diya iri biyu ce, akwai diya muhaffafa, akwai mugallaza. To sai a nasabta masa diya mugallaza, a ce ita zai biya. Za mu ji wacce ce diya mugallaza, wacce ce muhaffafa din.
وإن في النفس الدية 100 من الإبل.
Annabi sallama sai ci gaba da bayani a dogon hadisin nan, sai ce amma duk mutumin da ya kashe rai, ya kashe rai, to ba abin da zai fanshi kansa da wannan abin in ma'abota jini suka ce sun yafe, yanzu ya biya diya. To ga ma'abota raƙuma sai ya ba da diyar raƙumi 100.
نعم.
Diyar raƙumi 100 ga ma'abota raƙuma.
وبالأنف إذا أوعب.
Iba jad'uhu addiyatu.
نعم.
Idan kuma hancin mutum ne ya samu kawai tun daga farkon hancin ya zoɓare masa shi, ya cire masa hanci gaba ɗaya, shine uiba, ya cire hancin gabaki ɗayansa, to wannan yanzu diyan mutum zai biya cikakke.
نعم. نعم.
Shi ma kaga sai ya biya mai raƙumi 100, shi ma sai ya biya raƙumi 100.
وفي العينين الدية.
To kaga wannan shi hanci kusan nau'i huɗu ne, gaba huɗu ce a jikin hanci. Shine suke cewa akwai karan zozanyar karan hancin, ita kanta wannan zogon karan hancin. Akwai kuma abin da ke cewa marinu, shine alguduruf, shine nan saman hancin inda wannan kofofin take, ba tsaron karan hancin ba. Sannan kuma akwai abin da ke cewa ɗaraful amfi, gefen ƙasan hanci nan daga ƙasa shi kuma. Sannan kuma akwai ɗaraful a'ala, gefen hancin nan da nan gurin. Gaba huɗu ce. Saboda haka duk in ka cire gaba ɗaya, to gabaki ɗaya yanzu wato ainihin diyyar cikakken mutum za a biya, shine raƙumi 100. Shi za ka guji wasa ko na jifa ko na wani abu kai wa mutum rauni. In ka tumɓuke masa hanci, to yanzu raƙumi 100 ya hau kanka. Idan ɗaya daga cikin wannan gaɓoɓin guda huɗu, ko nan ga tsaron karan hancin, ko nan tudun hancin, ko gefen nan ka samu, ko ƙasan ka taɓa, to shine sai a ce ka ba da raƙumi 25 idan ɗaya daga ciki ne. An fahimta?
نعم.
Wa fil lisani wa fil ainaini addiyatu.
وفي العينين الدية.
Idan mutum ya taɓa wa mutum idanu, ko ba shi ba ne? Wa fil ainaini, to akwai wani yana taƙadimi, wani yana ta'khiri. Ya zuwa wa fil ainaini, idan ka taɓa wa mutum idanu guda biyu, addiyatu alkamila, shi ma zaka ba da diyar raƙumi 100. Mutumin da ka ƙwaƙule masa ido, ko kai sanadiyar wani abu ka buga masa a ido, ko garin ka dake shi ka ɗauke shi, sai bulala ta taɓa idansa, sai idan ya tsiyaye guda biyan, to in sai ka ba da raƙumi 100. Idan ido ɗaya ka taɓa masa, sai ka ba da raƙumi 50. Kai ala gafarta malam, ko malamin makaranta ne mai dukan yara, ko ka ɗaga bulala kai duka yadda ka ga dama, to in ka taɓa idan, uban ya ce shi bai yadda ba za a cire maka ido ba, amma ku biya diyya, to raƙumi 50. Idan kuma ido ɗaya ne da shi, ido ɗaya ne da mutum a'awar ne, sai ka taɓa masa wannan idan, to shi yanzu idan nasa guda ɗaya a matsayin ido biyu yake. Saboda haka yanzu sai ka ba da raƙumi 100 akan wannan idan nasa guda ɗaya, saboda shi ido ɗayansa kamar idan ne guda biyu. Shi yasa idan za a yi duka ma manzo Allah ya ce a kiyaye fuska. Wani in kamare shi sai ya daina gani, sai ya zama mai dindimi, sai ya daina gani. To saboda haka kiyaye fuska in za ka yi duka ko in za ka yi mari, to ka kiyaye fuska. Shi yasa in ka daki mutum a ido, ko ka buga masa wani abu a ido, ko ka safa masa wani abun a ido, ya zama na ya sabauta masa tafiyar idon guda biyu. To a musulunci Raƙuma 100 ne ya hau kanka in mai raƙumi ne mutanen. Idan ko ba raƙuma ba ne ba, to dinare 1000. Wa an ahalin zahabi 1000 dinare. In dinari ake aiki da shi, to dinare 1000. Idan kuma azurfa ce ake amfani da ita, shine 12,000 dirhamin ko uqiyatun, sai ba da dirhami guda 12,000. Shine yake fansar rai, shine wato ainihin diyar rai a wanda suke da azurfa. Wanda kuma suke da dukiya ta zinare, to suna amfani da dinare, dinare 1000. Idan azurfa ne, azurfa 12,000. Mu kuma yanzu a kuɗi shine ya kama miliyan 200 da wani abu. Ko a kalandar musulunci ta shari'a commission ta bana da ta buga, abinda ta bayyana aƙallin rubu'ul sadaki, aƙallus sadaki naira 50,000 da naira 8, 50,000 da naira 8. Diyar rai a farkon shekara kafin karyewar dala ko ɗaukar karyewar naira, miliyan 200 da wani abu. So za ka yanzu ka cire mutum idanu guda biyu, miliyan 200 ce. Ka kusan gidan ubanka bai kai wannan kuɗin ba. Bai a ce aka a sai da a tashi da gidan ubanka, gidan ƙanin ubanka, a tarkato su da gonakinku na ƙauye, a ce ai wa mutum biyan diya da su. To sai ka kiyaye, ɗan adam daraja ce da shi. Don ka tumɓuke mutum idanunsa guda biyu, ko dai ka wajo ai ma sakayya in ba ku da shi, in ƴan uwanka ba su, ƴan uwan wanda aka yi wannan ɗin ba su yadda da diya ba, to kai ma sai a kwakule maka. Ko su ce mun yadda, to sai ka ba da raƙumi 100, ko ka ba da dirhami ko dinari 1000, ko dirhami 12,000, ko naira miliyan 200. Ka kusan ko kai aka kama aka ce da baban kai ba da miliyan 200, sai dai a kashe ka ko? A kama ka a ce ƴan me ake ce musu, kama mutane sun kama ka, su ce a ba da 200, yana gani za su kashe ka. Sau da ba yi da ita daga nan har ƙauyensu in ya je babu miliyan 200. To in ka taɓa mutum, ka taɓa mai ido biyu, wannan ake nema a gurinka. In ba ka da shi, sai aƙilarka, su ne danginka, asibai naka.
وفي اللسان الدية.
To sai kuma harshe. Harshe, idan mutum ya yanke wa mutum harshe gaba ɗaya, to shi ma gaba huɗu ce a harshe. In ya yanke masa shi gabaki ɗaya, to zai ba da diyyar rai cikakkiya, shi ma kamar wancan. Amma idan wani abin ya taɓa a harshen, to sai alƙali ya yi ƙiyasi gwargwadon yadda harshen ya lalace wajen furta harafai. Harafai, saboda shi harshe da shi ake magana. Wani ka yanke masa harshe ba zai iya magana ba. Ko kai yanzu ka danne harshen ka, zaka ga ba za ka iya magana ba. To in aka yanke wani abu daga ciki, gwargwadon yadda ka rasa iya ambatan harafai, gwargwadon yadda alƙali zai yi ƙiyasi ya fitar da hukunci.
وفي الشفتين الدية.
Idan mutum ya yi wa mutum sanadiyar raba shi da labbansa guda biyu, na sama da na ƙasa guda biyun, to shi ma diya ce cikakkiya zai bayar. In leɓe ɗaya ya taɓa, to diya 50, rabin diya zai bayar. Don mutum yanke wa mutum leɓen sama, to raƙumi 50, ko yanke masa na ƙasa raƙumi 50, ko yanke masa guda biyu, to raƙuma 100, ko dirhami 12,000, ko dinare 1000, ko miliyan 200 a iya leɓenka.
وفي الذكر الدية.
Idan ko mutum ya yi sanadiyyar cirewar al'auran mutum, ya sabauta masa lalacewa al'aura, ba wai sai ya yanke ta ko ya cire masa ba, a'a, ya yi masa sanadin da zai zamo al'aurarsa ba ta da amfani. To yanzu wannan sai ba ta diyyar rai cikakke domin ya kashe shi, sai ba shi diyyar rai cikakkiyar diyya, sai ba shi diyya cikakkiya.
وفي البيضتين الدية.
Idan mutum ya cire wa mutum lunsayai guda biyu, to shi ma sai ba da diyya cikakkiya. Kaga irin me ake ce musu ɗin nan, bayan sarki ne kuma ake ce wanda ake ce musu fidiya ko ai musu fidiya. To in aka yi mutum fidiya ko aka dandake masa maraina, to sai a ba da diyyan mutum cikakkiya za a bayar, domin ka yanke masa baya ba zai taɓa haihuwa ba.
Da sauran sai ka bashi diyar rai cikakke.
وفي الصلب الدية.
Hakanan mutumin da ya yi sanadin lalacewar tsatsan mutum, da aka ce sulbi a nan ana nufin tsatso, kamar ya yi sanadin ba zai ƙara haihuwa ba, maniyinsa ya zube gaba ɗaya, ko lakarsa ta taɓu, ba zai taɓa iya yin motsi ba har maniyin ya fita, ya masa sanadin wannan, ko da duka ko da tsoratarwa ko da wani abu. To yanzu sai ya ba da diyar rai cikakkiya ita ma.
وفي الرجل الواحدة نصف الدية.
Idan ko kafan mutum ɗaya kai sanadin cirewarta, ka sare shi a kafa ko ka yankan masa kafa, sai sanadiyar lalacewar kafar aka yanke, to yanzu rabin diya za ka ba da raƙumi 50 ko dirhami 6,000 ko dinare 5,000 ko miliyan 100. Ita ce matsayin wannan kafa guda ɗaya da wani abu. Kaga ba banza Allah ya baka ita ba, kana ganin ta kamar ba wani abu ba. To in an taba ta Allah ya ce, to manzo Allah ya ce diya za a ba da cikakkiya. In guda biyun aka sabauta, to diyar cikakken mutum za a bayar. In ko ɗaya ce, to rabi za a biya na diya.
وفي المعمورة ثلث الدية.
Idan kuma mutum ya yi sanadin yi wa mutum rauni a ka, ya taɓa masa fata ta biyu, ba wannan fatar ta sama ba, don wannan in ka cire jini baya tasowa daga jikinta, amma fatar da in an taɓa jini zai fito ita ce mamuma, fata ta biyu daga wannan fatar. To in ka taɓa wa mutum ita wannan kai masa rauni kamar wannan, manzo Allah ce sulusu diyati, zaka biya ɗaya bisa ukun diya. Ka ɗauko dutse kawai yara suna wasan jefe-jefe a buga wa mutum kaga jini ya kece, jini ya zuba, sai ka ce to a biya wannan sulusu diyati ɗin. Idan ubansa ya san zai wannan kashin, ba zai bar ɗansa ya zama wanto mara kirki a gari ba, ba zai bar shi ya fito waje yana jefe-jefen mutane a gari ba. Amma rashin ɗaukar mataki yasa aka bar 'ya'yan kamar dabbobi a waje. Wani ya ce fito waje, ku fito, sai a koro yara waje. To da ta san in ɗanta ya ta'adda a waje ga abin da zai janyo mata na bala'i, to ina mai tabbatar maka har ga Allah da kowa ya kula da ɗansa. Kai rauni wanda zai sabauta wa wanda kai wa raunin fitar jini a ka, a samu mamuma ta bayyana, fata ta biyu ta fito, to yanzu sai ka ba da sulusun diyati. Wafil ja'ihati ja'ifati sulusun diyati, aiwa mutum rauni a ka ta yadda za a gano ƙashinsa, raunin ya taɓa ƙashi, to shi ma wannan sai an biya sulusun diyati, sulusun diyati.
وفي
Munaqqilati 15 min al-ibli. Idan kuma mutum yayi wa mutum rauni a jikinsa, irin dukan ciki ɗin nan ake cewa, ga rauni amma ba a iya ganin sa, kamar kai a ga gurin ya kumbura ya tashi. Ai akan yi irin wannan rauni ne babu jini ko fata bata fashe ba, amma kuma gashi ya kumbura gurin, kuma me kamar bugun jini ɗin nan, to sai ka ba da raƙumi 11, 15 a maimakon haka. Algaba ta malam da kake sa a tuɓe maka mutum kai masa bulala ko a ɗaga mun shi, ko ba a yi, ko ba a yi. To yanzu da kai sai human rights yi sai ba su yadda ba, kuma da an kai ka aka tsara ka sai an biya wannan haƙƙin in aka kai ka kotun musulunci. Ta ce to ga abin da za ka biya, wannan rudu-rudu haka a fata, ce to ga abin da za a biya. To ka kusan albashin naka na shekara nawa ne za a haɗa, bai sai raƙumi guda ɗaya ba ko? To kuma yanzu an ce raƙumi 15 za ka ba da ga wanda kai wannan raunin. Ina ba an fahimta. Kaga duk rashin sanin waɗannan abubuwan shi yasa mutane suke ganganci da ɗan adam.
نعم.
Wa fi isba'in warrijili asharun min al-ibl.
كل إصبع من أصابع اليد عشر.
Duk sanda kai wa mutum sanadiyar cirewar gaba daga cikin hannayensa, ka cire masa ɗan yatsa ɗaya a hannu ko a ƙafa, kowanne ɗaya in ka cire raƙumi 10, ushiri kenan. Raƙumi 10, kamar yanzu a ce miliyan 100, to ya zama to miliyan nawa kenan? Sai ya zama kamar a ce miliyan 10, in an ce miliyan 200 ita ce diyar rai, To sai a raba 200 goma nawa ba 20 20 ba, sai zama kamar miliyan goma goma kenan. Sai zama duk ɗan yatsa ɗaya ka cire mutum to miliyan 10 misali. In ka cire duka 'yan yatsun mutum guda 20, to diyar rai cikakke za ka bayar. Shine dirhami a dinari 20 shine 'yan yatsun.
وفي السن خمس من الإبل.
Wafi sinni, idan mutum ya yi sanadin da ya cire wa mutum haƙori ɗaya, to zai ba shi raƙumi guda 5. Kaga wani ma in ya daki bakin sai ga haƙoran wajen uku ko huɗu sun tarwatse, sai ga kuma an zo wai ana baka haƙuri. To da ya san idan yayi babansa da uwarsa da kakansa da ƙanin ubansa za su shiga tashin hankalin da sai an nemo raƙuma 15 in ya cire haƙorin mutum uku. Ina mai tabbatar maka goban an ce fito ya faɗa da wani ba zai ba. Ina mai tabbatar maka. Amma ya cire wa mutum haƙori, ya karya masa ma da shi, kuma an zo ana cewa wai a yi haƙuri, ai a yafi baka da kirki. Eh, na yafi, ka aiki sasi, kar a je a kai shi asibiti, domin in ya kace baka yadda ba sai a je wajen likita ya allura ta kashe gurin, sai a zare haƙoran, sai a ciccire shi da fulaya. Ai ana yi. In kai ma rashin lafiya haƙori ya dame ka, sai a gudano ne na gaba ya taɓa ko na hana na ina ne, sai a je a kashe gurin, sai a cire su, a zazzare masa shi, yadda ka zama shi ma ya zama. Ɗan amma iyayenka ko ƴan uwanka ko kai kanka ce ka haƙura amma ya biya ka diya ta wannan abin da ya maka, to babu ja. Yanzu sai a gani menene abin da addini ya tanada dangane da wannan haƙori ɗaya raƙuma 5. Kai ya ce ka je ka rigima da wani ka ce wai ko tufarsa za ka yi, idonsa kake nema ko fuskarsa kake nema, ka san abin da zai biyo baya, doki mana.
وفي الموضحة خمس من الإبل.
Idan mutum ya yi wa mutum rauni a jikin jikinsa, ya fasa masa jiki, to sai ya zamanto ya ba da raƙuma guda 5.
وإن الرجل يقتل بالمرأة.
Kuma mutum namiji in ya kashe mace sai a kashe shi. In mace ta kashe namiji sai a kashe ta. Shine wan nafsu bin nafsi kenan. Nafsin ya hada da ran namiji da ran mace. In namiji ya kashe mace to sai an kashe shi. In mace ta kashe namiji sai a kashe ta ita ma. Ba za a ce dan namiji ya kashe mace sai ya kashe mata biyu ba. A'a, gado ne aka ce lizzakar misal hazzul unsayni.
وعلى أهل الذهب 1000 دينار.
Waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara su ba raƙuma suke amfani da su ba. Kai yanzu duk unguwar nan wa yake da raƙumi? Daga nan har ka tafi zuwa Amarzakawa take ko ina ne, Ciromawa da Amarzakawa, ka tsallaka can, wa ka ga yana kiwon raƙumi? Daga nan ka ɗauka har dam ɗin ɗan batta, ban sani ba dai ko da can akwai masu kiwon raƙuma. Alhaji wala kuma ko da kuna kiwon raƙumi? Akwai wanda ka san yana kiwon raƙumi a Makoda? To ka gani sai an yi gaba. To ka gani, to ba za a ce waɗannan su mu'amala da diyar raƙumi ba, sai a ce su mu'amala da dinari, dirha, wato dinari ali zahabi, ma'abota zinare, alfu dinare. Annabi ya ce dinare 1000. To shi kuma dinare 1000 shi yake daidai da lissafin dirhami 12,000. To mu kuma mutanen yamma ɗin nan, Magrib, muna lissafi ne da dirhami, ba kasafai muke lissafi da dinare ba. Lissafin mu kamar mu da su Maroko, irin su Algeria, irin su Misra da sauran waɗannan ƙasashen na haka kayo yankin nan Sahel, muna amfani ne da abin da ake kira dirhami, azurfa, ba da dinare ba. Amma sauran ƙasashen Larabawa da European countries su kuma dinari suke ta'ammuli da shi. Yanzu ake ekabalancin ɗin kuɗinmu, duk da mu yanzu kuma ba dinaran ba ne, ba azurfan ba ce ba, dala ce. So da tafiyar kuɗinka tafiyar dala ce kawai. In dala ta ruga a guje, to kuɗinka sai ya koma da baya, sai ya koma baya can ya ƙasa, dala ta yi superseding. Idan ta yo ƙasa sai kuɗinka ya ɗan matso kusa da ita. Amma duk ran da dala take yin gaba, to kuɗinka baya yake. Duk ran da ta yo baya, to kuɗinka zai yo gaba. To a haka zaka dinga lissafin kuɗinka a Najeriya.
Mu fa ana su ku a Nijar saifa ce. Yanzu dan saifa ta kai 300,000 da wani abu a jiya. Malam Inusa, nawa ce saifa jiya? Baka ji ba ko? To dala fa yau nawa ce? Eh? Da 100 da 600. To ka ji misali. Saifa ai ta haura dubu, ta haura dubu, ta haura dubu. Dala ba ta wuce da 100 ba, da ta kai da wajen 300 ma haka. To in ta yi baya to kuɗin ka sai ɗan yi gaba, amma in ta yi gaba to kuɗin ka sai koma baya can. Da haka in dala ta yi sama kana da 100,000, in dala ta yi sama ta koma naira 80,000. 100,000 ce amma 80,000 ce. Amma idan dala ta yi baya to dubu ɗarin ka sai ta dawo 90,000, haka haka har ta dawo dubu ɗarinta. Haka kuɗin Najeriya yake. Saboda ka san da duk za a yi kiyasi, za a yi kiyasi ne da abin da yake kiyami na yanzu, shi za a yi hukunci a kai. An fahimta.
أخرجه أبو داود.
Imam Abu Dawuda ya fitar da wannan hadisi a cikin Marasilu, ba masanidu nasa ba, a cikin Marasilu ya fitar da hadisin.
والنسائي وابن خزيمة.
Da Imamun Nasa'i da Ibn Khuzaima duk sun fitar da hadisin. Ibn al-Jarudi da Ibn Hibban da Ahmadu duk sun fitar da wannan hadisi.
واختلفوا في صحته.
Amma malamai sun yi saɓani a cikin ingancin wannan hadisin, cewa hadisin nan wasu sun ce ingantacce ne, domin gashi Imamu Ahmad ya fitar da shi, Imamu Ahmad ya fitar da shi, Nasa'i ya fitar da shi. Amma wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ai bai kai matsayin hadisi ma da za a ce ingantacce ba, sai dai yana cikin marasilu kamar da za mu ga Abu Dauda ya fitar da shi. Allah ya ba mu fahimta. To babba abu da ake so dai a kiyaye. Na'am, na'am.
Wannan hukunce-hukuncen da ka faɗa.
Na'am.
Wannan hukunce-hukuncen da ka faɗa.
Da annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta mu kai kullum.
Alal misali, aka yi wani irin ta'asa, wani kashe wani.
Subhanallah, na'am.
Shikenan sai aka kai gaban shari'a.
Na'am.
Su kuma su magabatan majibinta wasu suka ce sun yafe.
Shikenan.
To ita hukuma tana da damar da za ta ya gane zama darasi da wanda suka yi.
Eh. Wai idan yanzu mutum ya yi ta'addanci ga wani ya kashe shi, aka kai gaban hukuma, auliya uddami wanda aka yi wa kisan suka ce sun yafe, to wai yana daga dama hukuma ta ce bata yadda ba? Mu a tsarin shari'ar musulunci babu ruwan hukuma idan auliya uddamu suka ce sun yafe. Wato a wannan ya nuna bambancin shari'ar musulunci da common law, ko Islamic law da kuma common law. Shi a common law duk sanda mutum yawa wani ta'addanci to ba shi kansa yayi wa ba, hukuma yayi wa. Da haka yanzu sai ya dinga yin rigiman ne da hukuma ba da wannan mutumin ba, musamman abin da ya shafi kisan rai. Kisa, idan ka kashe mutum, ko da ma'abuta jinin sun ce sun yafe, to yanzu ita hukuma tana da dama ta ce ba ta yafe ba kuma ta hukunta ka akan wannan. Shine abin da common law yake magana, kuma wannan shine tsarin da muke bi a wannan ƙasa tamu Najeriya. Shine abin da muke bi a tsarin gudanar da shari'a ta musulunci ma a tsarin Najeriya. Common law yayi superseding akan Islamic law. So da wannan hadisin da ya ga da ya gaya mana auliya udamu suna da damar yafewa, amma a common law ba su da damar yafewa, ba su da damar yafewa. Kamar yanzu misali, sa iya cewa sun yafe maka kuma sun yafe diyar da zaka biya, amma fa ka sani sai azumi ba su isa su yafe ma ba, domin me? Haƙƙin Allah ne, haƙƙin Allah ne. To ita ma hukuma yanzu dan iyaye sun ce sun yafe sun ɗauke maka, to akwai wajabcin sai ta tsaya ita kuma jinin da aka zubar na ɗanta ba ta yadda ba. Sai za ga da an kai sai a ce commissioner of police versus wani. Rigimar da aka kashe wani to ba da wanda aka kashe ba, ba da iyalinsa ake ba, da hukuma ake. Shi yasa sai ta turo lauyan gwamnati sai ya tsaya akan wannan shari'ar kuma a yi ta yi. Ina fata an gane. Saboda haka wannan common law ne, wannan kuma Islamic law ne. Allah ya ba mu fahimta. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To, bismillahir rahmanir rahim. To, littafin Samarar Dani ko? Samarar Dani.
ومن سهى عن تكبيرة.
Wanda duk ana cikin babi da yake bayani akan sujudul rafkanwa ko, ya ce wanda diyar manta kabbara ɗaya a sallah.
أو عن سمع الله لمن حمده.
Marrata, ko ya manta bai ce sami Allahu liman hamidahu sau ɗaya ba.
أو القنوت.
Ko ya manta bai yi karatun alƙanuti a sallar asuba ba, wanda mu a mazhabin Imam Maliku karatun alƙanuti sunna ne, kuma barinsa in mutum ya bar shi to yana da dama ya yi kafin bayan ya ɗago daga ruku'u, ko ka yi kafin tafiya ruku'u shafi'anci, malikanci bayan an ɗago daga ruku'u.
فلا سجود عليه.
To babu maganar sujada, wato kenan wanda duk ya manta sunna ɗaya a sallah ba maganar yi mata sujada, sai dai in ta kai sunna guda nawa? Guda biyu, sannan ake mata sujada. Nan ka manta Allahu akbar guda ɗaya ba kai ba, to ba magana a ce sai ka yi sujadar rafkanuwa. Amma akwai inda in ka bar kabbara ɗaya fa a sallah sai ka yi sujadar rafkanuwa. Wata sallah ce? Sallah ce in ka bar kabbara ɗaya sai kai mata sujada, saboda duk kabbarorin su wa'annan kabbara ce da ba a barinta, in an barta sai an yi mata sujada. Wacce ce? A'a. Sallar idi ai an faɗa, mun karanta ko a cikin Jawahirul Ikilil da muka karanta da muka yi bayani akan sallar idi yadda ake yin ta, ai an faɗa. Kabarbarin nan na sallah da ake guda bakwai, ta farko farilla ce, na biyu kuma kowace sunna ce, tsayuwa dan a yi ta sunna ce. To idan ba kai ba ya zamanto ka tauye wani abu, ana neman sujada mai kabali. Kuma ko da ka fara karatu a sallah ka tuna, to ana neman ka dawo kai wannan kabarbarin, domin ba guda ɗaya ba ce. Idan ɗaya ce ka manta sai ka wuce, amma in kabarbarin ne ba kai ba to a lokacin sai ka dawo ka yi su, domin mahallin su ne. Tsayuwa dan a yi su farilla ne, yin su kuma sunna ce. Sai ka ita ce kawai kabbarar da in ka manta ɗaya sai kai mata sujada. An fahimta? Amma dukkan kabarbari in ka yi to babu sujada a cikinsa.
ومن انصرف من الصلاة.
Wanda duk ya idar da sallah.
ثم ذكر أنه بقي عليه شيء منها.
Sai kuma yana idarwa sai ya tuna lallai sallarsa bata cika ba.
نعم. فليرجع.
To ya dawo sallar in a kusa ne.
نعم.
Menene a kusa? Yana cikin masallaci bai fita ba.
نعم.
Shine a kusa. Amma in har ta kai ga ya fita daga cikin masallaci ko an ɗau lokaci, kamar yanzu ne ma ya tuna sallar magaribarsa bata cika ba, ai kaga akalla an kusa awa ɗaya yanzu da sallah, an kusa awa ɗaya, to lokacin yayi nisa.
نعم.
Fal yukabbir, ya zai dawo cikin sallar? Sai kawai ya kabbara. Kaga nan ba faɗi kai niyya ba, amma dole sai ka yi niyya. Ka yi niyyar ka dawo sallah sai kai kabbara, dole ce wannan niyyar. Domin ai ko ba faɗa ba dai dole sai ka yi niyyar za ka yi ne ka koma cikin sallah sannan ka dawo cikin sallah. Sannan ya dawo fal yukabbir, sai ya kabbara biha, kabbarar fa da za ta halatta masa shiga cikin sallah ita zai yi, kamar kabbarar harama kenan.
تكبيرة يحرم.
Yanzu ka manta ba kai ruku'u ba, ka manta ba kai sujada ba har ka yi sallama, to yanzu in ka tashi sai ka yi tsaya sannan kai Allahu akbar, wajibi ce. Idan baka yi ta kai kana tsaya ka tafi ruku'u to ba ta yi ba, sai ka tsaya a wannan kabbarar dole ka yi ta sannan ka tafi ruku'u.
ثم يصلح ما بقي عليه.
Ka ji ba? Sannan sai ya dawo ya gyatta abin da ya rage masa.
نعم.
Wannan mas'ala ta biyu kenan, mas'ala ta biyu a yau.
نعم. وإن تباعد ذلك.
Amma in mantuwar da kai baka tuna ba sai da abin ya nesa, har ka je gida ko ka fita daga cikin masallaci, to sai ka sake sallah.
أو خرج ابتدأ صلاته.
Yanzu wannan sallar ta ɓaci, domin sallah kai wadda take bata cika ba, sallar ka bata cika ba.
وكذلك من نسي السلام.
Hakanan duk mutumin da ya mance assalamu alaikum, ba yadda mutane suke salamu alaikum, ba ta yi ba.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Bai da wace salamu alaikum, salamu alaikum ba ta yi ba. Assalamu alaikum shine sallama. To sai mutum ya manta bai yi ta ba.
ومن لم يدر ما صلى.
To haka shi ma yanzu idan ya manta bai sallah ba, me ake nufi? Malai ce sai yayi niyya ya dawo cikin sallah, sai ya kabbara Allahu akbar, ya dawo sallah, sai ya dan maimaita wani abu na daga tahiyya, yayi salati ga manzo Allah, sai ne ce assalamu alaikum. To sallarsa ta cika, sallarsa ta cika.
نعم. ومن لم يدر ما صلى ثلاث ركعات أم أربعا.
Wanda kuma ya manta shin sallah raka'a uku yayi in mai huɗu ce, ko raka'a uku yayi in mai guda biyu ce. Misali a sallah mai raka'a huɗu sai yake tunanin to raka'a uku yayi ko huɗu. In magariba ce yana tunanin wannan ta ukun ce ko ta biyu ce. In asuba ce yana tunanin wannan ta biyu ce ko ta farko. Misali.
نعم. بنى على اليقين.
Kawai sai ya tsaya tsam ya yaƙini cewa yanzu wannan raka'a ta farko ce kawai. To yanzu ta biyan kawai sai ya kawo ta, sai ya kawo ta biyan.
وصلى ما شك فيه.
Sai kuma ya kawo abin da ya kokwanto na sallar tasa.
نعم. وأتى برابعة.
Idan mai raka'a huɗu ce sai ya kaddara yanzu wannan raka'a ta uku ce, sai ya kawo ta huɗu, sai kuma ya sujada bayan sallama.
نعم. وسجد بعد السلام.
Mas'ala ta uku a yau, ka manta sallar nan raka'a nawa kai a azahar ne, ka manta yanzu ta huɗu ce ko ta uku, sai ka tsaya kawai ka ce kai wannan ta uku ce, shikenan sai ka karasa, sai ka ƙaro raka'a ɗaya, ka cika raka'a huɗu kenan. To sai kuma kai sujada bayan sallama. Idan mai raka'a uku ce magariba, yanzu wannan ta uku ce ko ta biyu ce, to ba ta a ta biyu, sai ka tashi ka kawo ta uku, sai ka yi sujada ba'adi, sallar ka ta cika. An fahimta? To wayannan mas'aloli ne guda uku, ka riƙe su daga nan zuwa mutuwarka, za su yi maka amfani. Allah ya ba mu fahimta. Na'am.
Yau wannan bai yi mata ba yau.
To ka ji ma.
An yi sallah sun bi jam'i sai suka manta sujjada ɗaya. Su bayan liman ya fito, shi kuma liman ɗin dama ya yi rafkanuwa a zaman farko bai wannan.
Subhanallah.
Da ya zo ya yi ƙabu, su kuma zaton su ko shi ma liman ɗin kabbara abin nan sujjada ya manta. An fito waje sai suka biyo shi suka ce ai gashi gashi.
Ba a yi sujada ɗaya ba.
Na shi eh su ba su sujjada ɗaya ba.
Shi ma bai ba.
Eh to shi da
Shi kuma can dama ya manta sujada ɗaya.
eh.
Sai ya sujada ƙabali.
A shi liman zaman farko ya manta.
Na'am.
To da ya tashi sai ya kabu. To su kuma sun manta sujjada ɗaya suka yi. Sai suka biyo liman suke tambayarsa.
Ma'ana sujada ɗaya su kaɗai ko da liman?
A su bayan liman ya sake su.
Bayan liman ya sake su, sai kuma suka rafkana, su duka suka rafkana, kowa a cikinsu bai sujada ɗaya ya samu.
Suka Su dai biyu ne, su biyu ne.
Baka dai gane ba. Baka dai gane ba.
Ai
Su biyun ba za su yi sun rafkana sujadar ƙarshe a ce kowa a cikinsu ya manta sujadar ba.
to su liman suka biyo suka ce ai sallar nan sujjada ɗaya ce ba yi ba. Shi kuma liman sai ce a'a, shi abin da ya sa ma ya ƙabli zaman farko ne.
Bai ba. Su ma sun manta ma bai a zaman farkon ba.
Yawwa.
Shi nan ita ya sani, su kuma can suka sani, ko ba su tuna cewa an manta sujada ɗaya ba har sai da fa'inta ba ada lokacin ya yi tsayi har sun fita daga cikin masallaci.
Sai suka sawo takalman su. Sun san sai su ce ai zai sake sallah. Shi kuma liman ya tarar ya ce a'a, ba sallah za a sake ba.
To.
Wai zuwa za su yi gini.
Akan wannan sujadar dan bai zo makarantar yau ba ne.
Eh, kawai na ce ai sun sai na ce dan sun fito daga masallaci ya ce akwai hadisi. Ni kuma na ƙare.
Makarantar ce bai zo ba yau.
Ai ni sai ce akwai hadisi.
Da ya zo makarantar nan watakila da sai ya waraka. Shi yasa da za a zo a ce a sake bayani ko bincike akan limaman da suke jan sallah, kaga da yawa ai ba za su koma ba. Da yawa ba za su koma ba. Allah ya kare mu dai. Shi yasa mutum ya riƙa zuwa makaranta, a daina girman kai, a tsaya a je makaranta ko kaka, insha Allah za a ribata, za a samu alfani.
Ni ya samu na yi ta ce wai akwai hadisi.
To kai da gashi yanzu Allah ya warware maka.
Ai shi ne. Kawai ne na ƙare.
To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To bismillah rahmanir rahim.
نعم.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه.
Haka nan an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kare da gare shi, ƙala Abdullahi dan Mas'udin ya ce:
خط النبي صلى الله عليه وسلم خطا.
Hudu dan manzo sallallahu alaihi wasallama wata rana yayi zane akan ƙasa. Faƙala, sai annabi ya ce ha
نعم، مربعا.
To haɗɗan murabba'an ko sai manzo sallama ya zane a jikin ƙasa, sai ya yi shi kuri, wato four triangle. Sai manzo Allah ya yi wannan zanen, shine murabba'an, ya yi shi ƙwar huɗu ko mai gaba huɗu, shine four triangle.
نعم، وخط خطا في الوسط.
Sai kuma ya yi zane a tsakiyar wannan triangle din, sai ya zana tsakiyarsa, kamar a ce wannan abin ne ka gan shi ai za ga kamar square ne ko an yi shi triangle ne, four triangle, to an yi shi haka. To manzo sallama ya zana a haka, yana da kwanoni guda huɗu, sai kuma ya zo tsakiyar sana, sai ya ƙara zana wani ya tsakiyar tsakiyar, sai ya zana tsakiyar.
نعم، خارجا منه.
Wannan na tsakiyar da ya zana zanen kuwa sai ya miƙe haka ya fita, sai ya zauna kamar a ce ɗan irin mafificin nan ne, dan ka tada shi tsaye a haka, in ka sa shi haka zai zama kamar da wata 'yar sanda haka a tsakiya. Gashi ko triangle, ga kuma wani zane daga nan ya taho dogo, sannan kuma gashi yayi tsayi kamar abin mariki, misali yadda zaka iya fahimta.
نعم، وخط خطوطا صغارا.
A jikin wannan zanen na tsakiya sai manzo Allah kuma ya dinga yin zanunnuka. To shikenan ma sun ma zana shi. To ka gani, Allahu akbar, Allahu akbar. To ka gani gashi ma nan ya zana. So da ka sai ya zane murabba'i, sai kuma ya zane nan na tsakiya haka. Ka kamar abin da ake yin tukin jirgin ruwa da shi ko abin tukin jirgin ruwa, in ka tsaya shi a haka za ga shi ake yi. To sai ya zane kuma ga su ƙanana ƙanana a jikin wannan na tsakiyar da ya zana.
نعم، من جانب الذي في الوسط.
Daga wannan na tsakiyar inda aka yi zanen tsakiyar, sai manzo Allah ya zane a jikinsa.
فقال.
To a naka babu? To kowanne akwai nan fa, nan ma akwai. To sai ya zana ga shi.
نعم.
Faƙala, sai annabi ya ce: Wannan shine mutum gaba ɗaya, shine mutum.
هذا الإنسان. نعم، وهذا أجله.
Wannan da yaka gani zanen sama, to shine ajalin ɗan adam.
محيطا به.
Ya kewaye shi gaba ɗaya, duk inda kake a cikin ajalinka kake rayuwa, baka taɓa fita daga cikin numfashinka da Allah ya tsara ma ba. So da ka iya ajalinka gashi nan, ga ajalinka nan, kuma duk rayuwar taka a nan take dawara ne, kai kuma ga kana.
أو قد أحاط به.
Ko kuma ya kewaye da shi.
وهذا الذي هو خارج.
Wannan zanen ku da ya fita daga cikin wannan rayuwar taka, to ya fita ne daga rayuwarka, shine burinka.
أمله.
Burinka ne nan, burinka ya fi rayuwarka tsayi.
نعم.
Burin da Allah ya sa ma a rayuwa ya fi rayuwarka yawa.
نعم.
Kana nan saura awa 1 ka mutu, kana lissafin shekara 10, in bikin yata ya zo, in za a aurar da ita, in za a yi kaza, nan ku saura bai ka awa 1 ka mutu ba. To ajalinka ya fi rayuwar taka tsayi.
نعم، وهذه الخطوط الصغار.
Waɗannan zanen da manzo Allah ya ƙasa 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 ga su nan.
الأعراض.
Abubuwan rayuwa ne, tsarmakatar rayuwa da zaka dinga haɗuwa da su: baƙin ciki, ɓacin rai, rashin lafiya, talauci, azaba, duk abin da zai same ka a rayuwa, to wayannan su ne a cikin rayuwarka suke, ga su nan al'arad, nan kuma ajalinka, nan kuma burinka. Burin kwata ba abin da zai shafe shi, kai ta zaton banza, zato ne kurun kake sawa, amma ba za ka kai masa ba,
نعم.
ba za ka kai ba ɗan uwa.
نعم، فإن أخطأ هذا.
Idan ka kuskure wannan ɗaya daga ciki ya kusse bai same ka ba, ka yi addu'a, ka yi saifi, ka yi yasin, ka yi izawaka, duk ka tsallake, To wancan kuma inda ka dira ɗin kan wani za ka duro kuma.
دهشه هذا.
Kana munna ai na tsallake wannan, kawai sai ga wani sabon babun ya buɗe. Kana toshe wannan ƙofar sai ga ƙofofi uku sun buɗe. Kana toshe su sai ga tara ta buɗe. Ai ba haka kake ba, kai kadai sun gul daga dinga ai duk sanda ne aure in Allah da ai sannan hankali na ma zai kwanta, ko ba haka ake ba? Kana yi alagaba da alaƙawa nan za ka ta ganin waɗansu abubuwan sun zo ba kama kafar yaro, ana nan ana nan daga kai sai ita, ana ko da kwai ma za ka ci da ita, kana ganin ba wani abu ba ne ba, kawai sai a ce ai ga wani ya bullo a cikin ku.
Shikenan sai a ce ma ai pampers ma ya ƙare. Ba ruwanka da shi, abin da ya dame ka, amma sai hana ka bacci. Sai ai pampers ya dame ka. To wa'annan kana tsallake wannan, to wannan zaka fada. Haka rayuwarka take, ba za ka taɓa zama salin alin lafiya ba. Ko da fa ritaya kai a aiki, wai ka ce ya kai dan fansho ne, ka yi ritaya yanzu da abubuwan rayuwa sun yi sauƙi, ka daina zuwa aiki, ka daina kaza. To ai a lokacin kuma ka tara nauyin da fanshon ba zai riƙe ba. Auren wance ya zo, wane ba lafiya, wane kaza, nan ta ɓarke, wance za a yi mata kaza, wance za a yi kaza, haka za ka yi ta yi. So da kama wani abu da za ka zauna ai kai ka zauna lafiya, ai yanzu ka huta, babu. In ka ga kayi haka, to ƙasa ta cika idanka da bakinka, shine ka mutu.
وإن أخطأه هذا.
Manzo Allah ce da wannan ya tsallake to zai faɗa wancan. Kana tsallake wannan, wannan kuma sai ya kuso ka. Haka rayuwarka take. Kar kai tunanin wai ai matsala kai ka gama ta, kana gama wannan matsala ta kare. A'a, nemo wata gurin zuwa. Ko ka taɓa zama baka da wani problem? Yau kana zaune ba wata damuwa, baka da problem, ka taɓa yi? Ko da ɗan fansho ne fa kai, kaga ce baka da taya, wai baka da wata damuwa ba. Ina ai sannan ma kake cikin damuwa.
رواه البخاري.
Bukhari ya rawaici wannan hadisin. Kaga wannan hadisin typical ya nuna mana cewa rayuwar abin da ake so da ɗan adam, burinsa a rayuwa ya tafi zuwa ga Allah. Kada ka bari abubuwan rayuwar duniya su cika ma zuciya wanda baka da yaƙini a kansu. Ga abin da kake da yaƙini tabbatacce zuwa gare shi, shine Allah. To kyautata alaƙarka da shi. Kuma an gaya maka fa mutuwa za ta zo maka bagatatan ba tare da ka shirya ba. Wallahi ba za ta jira ka gama aikinka ba. Ba ka buɗe nan kana aiki ba, wallahi ba za ta jira ka gama ba. Kana gama wannan wani za ka nemo, to wataƙila wanda ka nemo shine ajalinka zai sauka a kai. Shine ka je kawai za ka ji wani ya cimma shekara, wani an cimma shekara, to aikin ya ƙare, naka ya ƙare, sannan kuma wani zai ɗora nasa. Wataƙila gonarka ce baka gama girbi ba za ka mutu, wataƙila shuka ce baka yi ba, wataƙila sassabe ne ba a yi ba, komai dai gashi nan ba zai yiwu ka ce ka zauna lafiya lafiya ba.
وهذه سورة.
Wa hadhihi su ya ce to wannan ma gashi surarsa ce aka buga ana.
وعن ابي هريره رضي الله عنه
An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi.
ان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
بادروا بالاعمال سبعا.
Ina yi muku wasiya, ina wasiya, ku yi ƙoƙari ku yi gaggawar zuwa da ayyuka guda biyar, guda bakwai.
نعم. هل تنتظرون الا فقرا منسيا؟
Kuna zaton ba za ku saurari talauci wanda zai zamanto ya mantar da ku Allah ba? Ai akwai talauci da in kana cikin sa ma sai ya mantar da kai Allah kawai, ko ya mantar da kai rayuwa, ya mantar da kai addini, ya mantar da kai komai, sai ga mutum kamar ya tabu saboda talauci. To ka kiyayi wannan, yi sauri kai aikin Allah kan wannan talaucin ya zo, maƙiyinka sai masoyinka sai kuma maƙiyinka, sai ka zama maƙiyinka kuma shine masoyinka a wannan lokacin talauci ya ja maka. To ka kiyaya.
أو غنى مطغيا.
Ko kuma ku kiyaya, kada ku ta tsoron talauci muke yi, a'a, ko wadata wadda za ta sa maka dinga jin izza, kana takama, kana jin ka isa, duk abin da ka taba sai Allah ya sa maka albarka, nan da nan kaga an yi kaza, an yi kaza, sai kai kana jin izza, kana ganin kanka, kana jin ka isa. To ka kiyayi wannan, in ji annabi.
أو مرضا مفسدا.
In baka yi wannan ba, to Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya da za ta ɓata hankalinka da tunaninka, rashin lafiya da zai ɓata ma hankali. Yo mutum yana rashin lafiya, wani me san ma ana yi a rayuwa, wani sai shekara 7 a wannan halin, bai san ana komai ba, komai sai dai a yi masa, sai dai ido kwar. To ka kiyaya, Allah zai sarrabe ka da wannan.
أو هرما مفندا.
In ma ba a yi ma rashin lafiya da ta gagara a rayuwa ba, sai a ƙyale ka ka rayu, amma sai ka zama tsoho, tsufan da ba za ka iya moranta wa kanka komai ba. Wal iyazu billahi, shine arzalul umri, arzalul umri. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye ka da wannan, ka kai shekarun da ƴaƴanka ma suna gudunka, ƴaƴanka ba su son su zo idda kake, ƴaƴanka ka zama liability.
Shine Allah subhanahu wataala yake neman tsari daga wannan mutum ya wa man nu'ammirhu nuna kisu fil khalqi. In dai na raya ka, sai na jirkita halittar taka, sai na mai da kai koma baya Allah, sai dai in ba za ka rayu ba. A bakka lafiya lau kawai, a bakka da tsufa. In kana ganin furfurar kaɗan, kana ganin ɗan jikin ya motsa, kana ganin kaza, sai a kasa tafiya, sai a kara kaza, sai a fara zama, sai a fara zama kuma ba inda za a je, sai a fara kaza, ana nan ana nan sai ka zama duk ba ido ba kunne, sai ya ƙyale ka kuma Allah a haka kurum. Haraman mufsidan kenan ko mufannada, tsufa da zai ragwaggwabe ka. Ga ka a raye amma kamar babu kai, ga ka a duniya amma ko me za a yi ba a yi da kai. Kai a gidanka ma za a zo a yi taro sai a ce ku fita da shi kan mu ji kunya. Gidanka ne a ce a fita da wani a kai shi kaza ka a ji kunya, sai a kai ka wani gurin a ajiye, sai an gama taro an gama shagali a gidanka sannan a ɗauko ka a dawo da kai. Wannan amir nuna kiso fil khalqi. To Allah sai ƙyale ka da wannan. Ba za ka je gurin abokin ka wani ba, ba za ka je gurin matar ka wance ba, ba za ka je guri kaza ba, za ka je kaza ba. Yanzu ka je kasuwar Sabon Gari, wanda ka sani shekara 40 zai wahala yau ka je ka same shi a kantinsa. Je ka in za ka gan shi a gurin. Shekara 40 ka je gurin ka ga shi ne a gurin yanzu. Shekara 40 kurin ka bashi. To harama.
أو مجهزا.
Au mautan mujhizan, ko mutuwar da ta zo ba zato ba tsammani. Ka kwanta bacci kawai a wayi gari da safe kawai sai dai a sanar da kai a makabar a lasifika. Allah ya wani rasuwa, don Allah ƙarfe 8 za a yi jana'iza. In ka haɗu da ƴan uwa masu gaggawa tun 7 ma a yi ma sallah. Kuma a bari 8 ɗin ma ba ta yi ba, wannan an wahalar da mutane. Gaggawa ake, na rasa wannan gaggawar da ake wa mutane.
أو الدجال.
Au Dajjal, manzo Allah ce ai ko abin da za ku saurara in ma duk baka ga wannan ba, to ai dujal yana zuwa ne ko? Sharru ga'ibin yuntazar, mafi sharrin mutane wanda zai bayyana a nan gaba. To duk in an ɗauke maka wannan duk baka haɗu da su ba, to dole ne za ka haɗu da Dajjal, domin ka yi tsawon ran da sai an kai tashin kiyama. To duk baka haɗu da wannan ba, ka sha ma'ul hayati ake cewa ko, kana nan tsimbararre, kai ba tsoho ba, kai ba saurayi ba, kana nan haka. To dai akwai dujal kuma za ku yi karo da shi. Me jin daɗin rayuwar? Dan Allah duk wannan abin da aka faɗa wanne ne ba zai same ka ba? In ka tsallake wancan, wala ba za ka tsallake wannan ba. In baka tsallake rashin lafiya ba, to ba za ka tsallake tsufa ba. In baka tsallake tsufa ba, ba za ka tsallake mutuwa ba, baka isa ba. Dolanka wannan abin da annabi ya faɗa sai ya zo maka, ko talauci ko wadata, ko rashin lafiya ko tsufa, ko mutuwa ta ba gaira ba dalili babu shiri, ko kuma dujal ya zo maka.
أو الساعة.
Kai kaddara ma baka haɗu da dujal ɗin ba, awi sa'atu, to za ka yi kacibis da alkiyama.
نعم.
Za ka yi kacibis da alkiyama.
الساعة أدهى وأمر.
Manzo Allah ce ita kuma duk alkiyama ta fi wa'annan bala'i. Adaha ta fi imautawa wa amar ta fi ɗaci ita alkiyama ita kanta. A ce kawai an bakka yau wani ɗauwi sama ka ɗayi sijillin kitab, ko izan sama'un shakkat, ko izan sama'un fadarat, irin kaji kawai sama ta yi bindiga a bakka iya wannan za ka ji abin da ke cikinta ya faɗo ƙasa, me kake tsammani? To iya wannan bala'in ya ishe ka.
رواه الترمذي.
Imamu Tirmizi ya rawaici wannan hadisin.
وقال حديث حسن.
Tirmizi ya ce hadisin nan fa kyakkyawa ne kuma ingantacce.
وعنه قال:
Daga Abu Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa
قال رسول الله: أكثروا ذكر هازم اللذات.
aksiru, ku yawaita tuna hazimin lazzati, mai yanke jin daɗi da farin ciki, ku riƙa tuna shi.
يعني الموت.
Yana nufin mutuwa. Yi ƙoƙari ku tuna mutuwa a rayuwarku, mai yanke farin ciki da jin daɗi mala. Kana cikin daula, kana cikin nishaɗi mala, kana cikin ƴaƴanka dagwai-dagwai, kana cikin dukiyarka limi-limi, kana kantinka, kana shagonka, kana ofis, kana mota. Ce maka to fa daɗin ya ƙare a riga ta malam, yau a ƙasa za ka kwana, yau cikin zafi ba AC ba fanka, yau nan za ka kwana ba da duma ba kafet bare katifa, nan haka za ka kwana dandan ya tsirara, kuma sai an tafi an bakka kowa ya fashe. Allah ya kawo ɗan akuya ya raba kafa a kabarin ya ma fitsari.
Wai a nuna kai waye. Kowa ya fashe ya bakka, an tafi an zo nan gida ana ta haya haya, can ko dan akuya ya raba kafa akan kabarin. Kai ka ƙyale Allah, dan adam bai san Allah ba, dan adam bai san Allah ba. Duk abin da kake yi kawai ka haƙura ka bar wa Allah lamarinsa, ka zama rabbani, ka zama na Allah, ka zama na Allah kurum ka huta. Duk wanda zai maka wata jinjina ko ya ce ma kaza ko ya ma kaza, wallahi ƙarya yake, a baki yake faɗar abu, ko a zuciyarsa yake faɗa, bai da garanti akan abu. Ka kiyaye Allah, kai dai ka inganta alaƙarka da Allah, kuma ka tuna wannan ranar dole za ta zo maka daidai wannan lokacin, irin wannan lokacin kana kabari, daidai wannan magarba zuwa isha kana kabari. Wallahi yau ko gobe ko jibi ko gata ko shekara 10 ko shekara 100 ko shekara 40 dai ko ma yaushe ne zai zo irin wannan lokacin. Me shirinka? Annabi ce to ka yawaita tuna wannan. Me ka tanada, me ka shirya?
رواه الترمذي.
Al-Imam Tirmidhi ya rawaici wannan hadisin. Tirmidhi ma ya ce wannan hadisi ne fa kyakkyawa. To alhamdulillah, Allah ya ƙara, Allah kiyaye mu. Allah ya ba mu imani tabbatacce, Allah ya ba mu imani tabbatacce. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala وغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
الحمد لله.